Mai Martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim ya naɗa AVM Aliyu Bello mai ritaya a matsayin Ɗan Amanar Gaya. Naɗin nasa dai ya gudana ne a fadar Sarkin Gaya, Dr. Aliyu Ibrahim. Bayan kammala naɗin ne sai Mai Martaba Sarkin na Gaya ya gudanar da jawabin maƙasudin naɗin da aka yi wa Air Vice Marshal Aliyu Bello Gaya mai ritaya a matsayin sarautar Ɗan Amanar Gaya.
Wannan sarauta da Allah ya tabbatar maka da ita yau babbar sarauta ce a wajen, sakamakon irin taimakawa jama'a da al'ummar musulmi, musamman a wannan masarauta tamu, ya sa muka ga dacewarka domin mu baka wannan babbar sarauta don mu ƙarfafa maka gwiwa a ci gaba da abin da ake yi na alheri. Kamar yadda na ke faɗa a baya, duka jama'anmu a duk inda suke, musamman waɗanda suka yi fice, muna lura da yadda suke gudanar da al'amuransu a duk inda suke a duniya, ba ma a nan Najeriya kawai ba. Saboda haka muka ga tun lokacin ana aikin soja har ma bayan an bari, duka abubuwan da ake yi na alheri ba a fasa ba. Saboda haka muna fata wannan ɗaukaka da Allah ya maka za a ninninka a ci gaba da taimakawa jama'a, musamman a wannan hali da duka jama'a muka tsinci kanmu a ciki. Muna sake jawo hankalinka, mu sake tunatar da kai cewa a yanzu duk inda za a shiga, duk maganganu da za a yi, a tuna cewa kai wakilinmu. Muna fata Allah ya ci gaba da taimaka mana gaba ɗaya.
Mai Martaba Sarkin na Gaya ya kuma yi kira ga hakimai da masu hannu da shuni da su ƙara jajircewa wajen taimakon al'umma, musamman ma duba da halin da ake ciki na matsin rayuwa.
Muna sake jawo duka hankalin hakimai da jama'a gari duka, musamman masu hali, da a ci gaba da taimakawa talakawa, a ci gaba da girmama manya, musamman kuma yadda na faɗa a wannan hali da muka tsinci kanmu na ƙuncin rayuwa. Amma mun gode wa Allah, musamman zaman lafiya da Allah ya ba mu.
Sannan ya ƙara da cewa yana kira ga al'umma a lungu da saƙo da ke ƙarƙashin masarautar Gaya da su kasance masu lura da baƙi da suke shigowa yankunan masarautar, domin tana maraba da baƙi mutanen kirki, amma ba ta maraba da baƙi ɓata gari, domin kawar da fargaba don samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma duba da halin da ake ciki.
Muna sake tunatar da duka jama'a a kula da musamman baƙi masu shigowa. A sa ido. Kusan mu a nan a wannan masarauta tamu kusan kowa ya san kowa. Muna buƙatar baƙi, amma waɗanda suka shigo mana da alheri. Ba mu buƙatar baƙi ba mana tashin hankali. Allah ci gaba da ba mu zaman lafiya.
Abun gagara gasa.
Dukkan matsaloli da suke damun ƙasar nan tamu, Allah ya mana magani.
Amin, Kirmo magajin Kirmo.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Ya ba mu zama lafiya.
Dan gudun mala ka ɗaki.
Ya sa mu gama da duniya nan lafiya.
Amin, irin makama Husaini.
Assalamu alaikum da rahmatullahi ta'ala.
Shi ma da yake nasa jawabin, Air Vice Marshal Aliyu Gaya Bello mai ritaya ya fara da godewa masarautar ta Gaya bisa wannan naɗi da aka yi masa.
Wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne a gare ni, kuma kalmar baki ba za ta iya kwatanta irin farin cikin da nake da shi ba na wannan matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani, kuma Mai Martaba Sarkin Gaya ya karrama ni, ya naɗa ni a matsayin Ɗan Amanar Gaya na farko a wannan masarauta tamu mai albarka. Ya zo min a gabazata, domin a gaskiya fi sabilillahi ban yi tsammanin cewa ma na cancanci wata sarauta ba, balle kuma har Mai Martaba Sarki ya bani sarautar Ɗan Amana. Kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ikon riƙe wannan sarauta da mahimmanci. Duk abin da ya kamata a yi da wannan sarauta, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ikon yinsa. Ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Irin ɗimbin jama'ar da na gani a yau, ban yi taɓa tsammanin cewa Mutane za su taru a dalilin karrama ni saboda wannan matsayi da Allah ya bani ba. Amma abin ya bani matuƙar mamaki ƙwarai da gaske. Na ga taron mutane daga ko'ina, ban ma san wasu da yawa daga cikinsu ma ban san su ba. Amma suka zo suka yi mana fatan alheri. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske ga dukkan mutanen da suka halarci wannan naɗin sarauta tamu, da kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya cikin ƙoshin lafiya.
Sannan ya yi kira da jama'a da su kasance masu gaskiya da lura a kowane lokaci, domin ta haka ne za su cimma nasara.
To, ita al'umma dama ginshiƙin ci gabanta shine haɗin kai da kuma yin aiki tsakani da Allah. Duk abin da mutane za su yi, idan ba su haɗa kansu ba, ba za a samu ci gaba kamar yadda ake buƙata ba. Muna ganin wurare daban-daban, muna ganin waɗanda suka ci gaba, muna ganin waɗanda muka fi su ci gaba, kuma muna ganin waɗanda muke daidai misali da su a ci gaba. To, in ka duba za ka ga cewa haɗin kai yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske a ci gaban al'umma kowace iri ce. To ai kamar yadda na ce da farko, fatar baki ba za ta iya furta irin godiya da nake yi wa mai martaba sarki ba da 'yan majalisarsa. Sai dai kawai in roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma muna roƙon addu'a a gare su da kuma jagora. Dole ne su yi mana jagoranci, tunda dai mu dai a wannan al'amari yanzu kamar za ka ce sabon shiga ne. Da can wata irin rayuwa muka saba da ita, wadda Allah ya taimake mu har muka kai ƙololuwa a wannan rayuwar, kuma mun san yadda za mu biyar da wannan. To amma wannan sabuwa ce, saboda haka muna fatan za su mana jagora kamar yadda ya kamata. Na gode ƙwarai da gaske.
Taron dai ya samu halartar manyan jami'an sojojin sama da sauran baƙi ciki da wajen jihar Kano. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.